إن الأبرار يشربون من كاس كان مزاجها كافورا، عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا، يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. اللهم اجعل هذا جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده.
Barka, musamman shugaban wannan jami'a, Profesa Abdulrashid Garba, da librarian na wannan makaranta mai albarka, Malam Nazir, da jami'i a wato shehin malami wanda zai gabatar mana da wannan gagarumar lacca mai taken Al'asrarul Balaghiya fi ikhtiyari al-alfazil qur'aniyya wa atharuha fi tafsir, shehin malami a Sheikh Ad-Daktor Nasida Abubakar, da waɗanda za su yi taliki akan wannan takarda, Profesa Usman Sani Abbas da Profesa Aminullahi Adamu Algambari, da dukkanin mahalarta wannan taro, tun daga wato ma'aikatan wannan jami'a da ɗalibanta da waɗanda suka zo domin sauraron zancen Allah, kowa ne masa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan rana ce mai tarin albarka, rana ce da muka taru domin mu ji wasu sirrika na Alƙur'ani daga babban masanin Alƙur'ani, wanda eriyarsa ta wanda ya zage wa dantse ya sare mata sanda ita ce gogewa da ƙwarewa wajen harshen Larabci. Shi kuma yaren nan na Alƙur'ani, wannan littafi na Alƙur'ani an saukar da shi ne da yaren Larabci. Shi yasa Al'imamu Suyuti a cikin littafinsa Al'itkan fi Ulumil Qur'an, da ya yi wani babi sunansa Al'ulumun lati yahtaju ilaiha al-mufassir, ilman da duk mai tafsiri ba makawa sai ya same su, sai ya kawo ilman nan. Ilman nan akwai waɗanda suke da alaƙa da Ƙur'ani kai tsaye, kamar ilimin ƙira'at, ilimin asbabun nuzul, ilimin annasikh wal mansukh da sauransu. To akwai kuma sauran ilimai na addini, kamar ilimin tauhidi wanda ya ce masa usuluddin, da ilimin fiqihu, da ilimin usulil fiqh, da ilimin hadisi. To kowane ilimi za ka ga ya faɗe shi shi kaɗai. Abin da yake da alaƙa da Ƙur'ani shi ma kashe-kashen da ya kawo bai kai kashe-kashen ilimin Arabiya ba. Da ya zo wajen ɓangaren Larabci sai ya kawo mana ilimai wajen guda biyar. Ya ce akwai ilimin nahawu, akwai ilimin sarfu, ya ce akwai ilimin balaga. Shi balagan nan ilimai uku ne a ƙarƙashinta: akwai ilimin bayan, akwai ilmul ma'ani, akwai ilmul badi, sannan kuma sai ya sa mana ilmul ishtiqaq. Waɗannan ɓangarori guda shida ko bakwai su ne suke cikin iliman Arabiya da duk wanda zai yi tafsirin Alƙur'ani idan yana da tasgaro a cikinsu, to bai halatta ya zo gaban jama'a ya fassara Alƙur'ani ba. To don haka gaskiya cibiya ta ƙasa da ƙasa ta iliman Alƙur'ani Ta wannan babbar jami'a mai albarka, Khalifa Ishaqu Rabi'u University, yau ta yi babban kamu. A Allah ya albarkace ta da wannan bijimin malami wanda zai zo ya sa ya mana bincike ko kuma ya mana bayani cikakke game da wata gaba daga cikin gaɓoɓi na ilimin balaga daga Alƙur'ani mai girma. Abin sha'awa shine shi Alƙur'ani mai girma, kamar yadda Allah ya sa yana da mu'ujiza a cikin karatunsa, mu'ujiza a cikin rubutunsa, mu'ujiza a wajen saukar da shi, mu'ujiza ga manzan da aka saukarwa, mu'ujiza ga al'ummar da aka saukarwa. To akwai kuma wata mu'ujizar, shine dukkanin lafazin da Alƙur'ani ya amfani da shi, ba za ka taɓa ɗauko wani lafazi, ko da abin da Larabawa malaman luga suke cewa, ko da lafazi ne mushtaraki, to ba zai ba da ma'anar irin lafazin da Alƙur'ani ya bayar ba. In ka ɗauko ka canja, to balaga ba za ta fito ba. Don haka, kamar yadda aka zaɓi manzan da aka sauka wa Alƙur'ani, aka zaɓi manzan da wato ya taho da Alƙur'ani, mala'ika kenan, aka zaɓi al'ummar da aka sauka wa Alƙur'ani, aka zaɓi lokaci da ranaku da aka saukar da Alƙur'ani, to haka Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓo lafuza na Alƙur'ani mai girma, wanda wannan ɓangaren shine abin da muke sa rai mu karkaɗa kunnuwanmu a wannan rana mai albarka domin mu ji irin balaga da fasaha da hikima ta usulubi na Alƙur'ani mai girma. To ita wannan cibiya mai albarka, wannan yana ɗaya daga cikin jerin lakcoci da ake gabatarwa. Tun kafin mu zo an gabatar da laccoci masu yawa game da ilimin Alƙur'ani a wannan ɗaki na babban taro, ko kuma babban ɗaki na taro na Alhaji Aminu Ɗantata, an gabatar da abubuwa da yawa. To zuwanmu kuma, alhamdulillahi, mun ci gaba da wannan abin. Mun gabatar da lacca a kan tsangaya, tarihinta da gudunmawarta, wanda Profesa Bashir Galadanci ya gabatar. Mun gabatar da takarda a kan rayuwar wanda ya assasa wannan jami'a, a rayuwarsa da gudunmawarsa a cikin Alƙur'ani, wanda Malam Muntasir Muhammad Imam ya gabatar. Mun gabatar da lacca a kan wato a ilimin kimiyya na Alƙur'ani, wanda ita ce aka gabatar wancan wata da ya wuce, wanda shi ma babban malaminmu a Profesa Umar Sani Fagge ya gabatar. Yau kuma kusan a zuwanmu ita ce lacca ta huɗu kenan. Muna sa ran yanzu babban malami zai gabatar mana da lacca akan abin da ya shafi sirrikan lafuza na Alƙur'ani mai girma da kuma tasirinsu a cikin tafsiri. A munewa dukkanin mahalarta wannan taro barka da zuwa, kuma muna fatan mu saurara mu ji waɗannan bayanai gamsassu. Na roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana da albarka. Wannan jami'a tamu, Allah ya albarkace ta. Masu gudanar da ita, Allah ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa, ya ƙara musu hikima da azanci wajen jagoranci. Ma'aikata duka, Allah ya musu albarka. Ɗalibai, Allah ya riƙo da hannun kowa. Wanda ya assasa wannan jami'a, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya jaddada masa rahama, Khalifa Isiyaku Rabiu, Allah ya ƙara jaddada rahama a tare da shi.
Subhanahu wa ta'ala da ya ba wa IIQS kama wannan hamshakin bajimin malami. Na yi mamakin yadda kuka same shi, saboda da kasan tarwaɗa haka yake sullubewa. Sau biyu ina ta ƙoƙarin Allah ya sa na je na kai macaffa in samu tubaraki.
Zuwa na wajensa na farko kafin na zo nan gidan ne. Na je na zauna, aka yi mun addu'a. Bayan an mun addu'ar kuma sai na ga an kawo ni nan. To sai na ce waccan addu'a ta yi tasiri. Sai na kuma a matsayina na nan gidan, sai na kuma kwasar jama'a muka sake zuwa muka gaida shi, sai mana addu'a samun nasara. Kuma wallahi tun daga ranar har gobe jami'ar nan ci gaba take samu. Malam, Allah ya saka da alheri, mun gode ƙwarai da gaske. Kuma ina mamakin malam saboda a gabana mun gama a wajen rufe wani tafsir da azumin ba wannan ba, wancan da ya wuce, sai yake cewa da malamin da ya yi tafsirin cewa kana burge ni a yadda kake fassara wasu kalmomin zuwa Hausa. Malami ya ce da wani mai tafsirin kana burge ni, ba kowa ne yake yin wannan ba. Alama ce ta humility daga malam. Malam ne maka addu'ar samun ƙarin tsawon rai mai albarka da kuma ƙarin faɗin ƙirji. Allah ya ƙara yi wa rayuwa da zuriya albarka. To kuma sai na ji daɗi cewar an gayyato daga cikin wanda za su yi ta'aliki, akwai wani wanda babanmu ɗaya da shi, shine Usman Sani Abbas, babanmu ɗaya da shi, sai dai kawai uba kuma kowa da nasa, amma babanmu da shi ya san abin nisa na faɗa haka. Mutum ne mai ɗimbin alheri shi ma, kuma na amfana daga alheransa, na amfana daga alheran gidansu. Wannan zuwan shi ma ya mun amfani na Algambari, Algambari bai samu zuwa ba. To a gurguje, don kan mu janye lokacin da ya kamata a ba da abu mai mahimmanci, nakan ɗan ɗauki minti 1 in gaya wa baƙi game da wannan jami'ar, game da IIQS. Wannan jami'a ta boko ce, amma an ɗora ta akan turba da muradai na Khalifa Isyaku Rabi'u, Allah jaddada masa rahama. Mukan fassara Khalifa matakai guda huɗu. Mun san mai Alƙur'ani ne, mun san mai ba mai, mun san mai ko mun san mai kula da tarbiyya ne, ko mun san ya damu da harkar kasuwanci. Na hudun kuma na ƙarshe, mun san babu inda bai leƙa ba a duniyan nan. To shine sai muka ɗauki wannan rayuwar ta Khalifa, sai muka ɗora ta akan jadawalin koyo da koyarwa na makarantar nan. Na farko mun ce duk wanda ya shigo makarantar nan, ko me zai karanta, to karatun Alƙur'ani dole ne. Karatun Alƙur'ani dole ne. Ba mu ce hadda ba, amma masu hadda suna nan, suna su suka saka su. Amma lallai a zauna karatun Ƙur'ani duk sati sau ɗaya ya zama wajibi. Na biyu sai muka ce to za mu koya wa yara kuma yadda za su yi kasuwanci, su amfani da ilimin da aka ba su kuma su sarrafa shi zamanto ya sama musu hanyar samun abin masarufi na gudanar da rayuwa a cikin rayuwarsu. Shi ne ake kiransa entrepreneurship. Na uku kuma muna koyar da tarbiyoyi cewa in an samu ilimin bokon kuma ya za a zauna da jama'a da shi, ya za a yi amfani ka, domin ilimi ba tarbiyya ba shi da wani amfani. To na ƙarshe sai muke son lokacin da yaran suka bar makarantar nan, to muna so su kasance za su iya zuwa duk wani lungu da cikin duniyar nan su yi aiki. To shine muka tilasta musu sai sun koyi Larabci, muka tilasta musu kuma sai sun koyi Faransanci, dama kuma ga Turanci ga Hausa. To wannan shine dai a gurguje ɗan kaɗan daga cikin tsarin wannan makarantar. Ita kuma cibiyar ƙasa da ƙasa ta nazarin kimiyyar Alƙur'ani, IIQS, su kuma sun bujiro da ɗanbin abubuwan da da ba a san su ba. Misali, abin da ya shuhura a wannan jiha tamu shine musabakar karatun Alƙur'ani. To su kuma sai suka bujiro da musabakar rubutun Alƙur'ani, wanda kuma an yi gwajin farko mun ga yayi tasiri, muna nan za mu ɗora kai mu gujewa samar da yaran da za su iya karanta ko'ina cikin Alƙur'ani amma ba za su iya rubutawa ba. To wannan shi ina ɗaya daga cikin abubuwan da suka sako a gaba. Kuma watakila na biyu shine sun yi ƙoƙarin ɗora kurame ko bebaye, ban san wani daga ciki ba ko duk biyun, Wanda in za su yi sallah da Turanci suke karanta Fatiha. Kurame in za su yi sallah a zuciyarsu da Turanci suke karanta Fatiha. Amma an samo mutum wajen 32, an zo an koya musu karatun Fatiha da Larabci, kurame. Su kuma da aka koya musu, sai aka sake su suka tafi makarantun Islamiyu irin nasu domin su koyar da masu wannan larurar. To wannan shine abu na biyu muhimmi da cibiyar ta saka a gaba. Na uku na ƙarshe shine sun buɗe wani ɗaki da za mu iya kiransa na tarihi. Kakanninmu da suka yi wani abu na hidimar Alƙur'ani, to an ware ɓangare da ake so a dinga ajiye ko da gamba ce, ko da alƙalami ne, ko da menene dai, bantana kuma a ce mun sami kwafi na Alƙur'anin da suka yi amfani da shi a rayuwarsu. So mun buɗe ɗakin tarihi, muna so mu dinga ajiye wannan abubuwan. So da haka malam, in akwai wani abu da za mu iya amfana da shi na magabata, to za mu so mu ajiye shi a ɗakin tarihinmu da ake ce da shi archives, domin amfanin na baya su zo su gani. Da wannan nake cewa malam, Allah saka da alheri.
الحمد لله رب العالمين الذي أنزل القرآن بلسان عربي مبين وجعل ألفاظه مفاتيح لهدايته ونظمه طريقا إلى أسراره، فلا تجد فيه كلمة وضعت عبثا ولا لفظة جاءت من غير موضعها ولا حرفا يمكن أن يقوم غيره مقامه في أداء المعنى كاملا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل كتابه نورا للقلوب وشفاء للصدور وهدى للمتقين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله الذي تلقى عن ربه كلاما أعجز الفصحاء وأبحر البلغاء وأخرس أرباب البيان. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات من المشايخ والفرافسة والأساتذة، أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na jaddada sallama ga shugaban wannan makaranta, Malam Abdulrashid, wanda Allah ya masa dace da muwafaka da ya jagoranci jami'a, amma jami'ar sai Allah ya ce ta Ƙur'ani za ka jagoranta. Babu wata jami'a da za ta zama sama da wannan in ba irin wannan ba, saboda duk jami'o'i ana koyar da ilimai har da Alƙur'anin, amma ita wannan an kira ta da jami'a ta Alƙur'anin ce. Haka na masa murna da taya shi ainihin farin ciki da wannan. Kamar yadda nake miƙa gaisuwa ga sauran profesoshi da jagorori na wannan makaranta wanda suke tsaye akan hidima ga wannan makaranta, wanda muke tare da su a wannan wuri, da kuma sauran manya-manyan malamai waɗanda suke mahalarta wannan majalisi mai albarka, ina ƙara jaddada sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, lacca ce da aka ce za a yi ta ƙarfe 10 har zuwa ƙarfe 1. To kuma sai ya zama ba a fara ta ba ma sai bayan 11. Gashi kuma akwai malamai masu ta'aliki da yawa, manyan profesoshi, wanda kai daga jin an ce profesa, idan jaka ce, to ka san abin da zai fito daga jakar mai yawa ne kuma masu alfarma. Da haka akwai abubuwa da yawa, ina ganin ba za mu iya bin wannan muhadarar daki-daki ba. Da haka zan dai dinga ishara zuwa waɗansu nukuɗoɗi waɗanda za mu dinga tsallakawa zuwa gare su, wataƙila in ringa ishara zuwa shafukan. A shafi na 1 Bayan sallama, bayan salati, a fakara ta uku nake cewa: amma ba'd, ayyuhal ahibba fillah, innana naqra'ul qur'ana kulla yawmin wa namurru bi ayatihi wa nudaddidu alfazahu, walakin as-su'alu alladhi yanbaghi an yuqadha qulubana huwa: limadha yaktaru al-qur'an hadha al-lafza, aw limadha yaktaru hadhihi al-kalima bizati? Kullum muna karanta alqur'ani, muna wucewa, amma mun yi wa kanmu tambaya ko muna yi wa kanmu tambaya kuwa akan me yasa alƙur'ani ya zaɓi wata kalmar ko ya zaɓi wani lafazin ko ya zaɓi wani harafin, bai zaɓi wani ba? Me yasa alƙur'ani yake aje wani lafazi ya ɗau wani lafazi, bayan ɗaya lafazin da aka aje shi ma a haka sai a ga zai iya ba da ma'anar wancan lafazin, amma alƙur'ani ya aje wancan ya ɗau waninsa? Me yasa? Misali, me yasa a wani wuri Allah ya ce ja'a, kamar wa ja'a rabbuka, aka yi amfani da ja'a, ba a ce ata rabbuka ba, aka ce ja'a rabbuka? A wani wurin kuma sai muka ji an ce ata amrullahi, ba a ce ja'a amrullahi ba. Ana ganin wannan aje lafazi a ɗau wannan aje, kamar tunda da ja'a da ata kusan da iri ɗaya ne, fassarar su ɗaya ne, ya zo, amma alƙur'ani a can yi amfani da wannan, a can kuma yi amfani da wancan. Me yasa? Me yasa a wani wuri alƙur'ani yake amfani da sunan zuciya ya ce mata fu'adu, a wani wuri kuma ya ce mata kalbu, kamar yadda ya zo a aya ɗaya ma tak, fasba fu'adu ummi Musa farigan? A nan zuciya za ka ce, amma sai ya ce in kanar latubdi bihi laula an rabatna, sai ce ala qalbiha, bai ce ala fu'adiha ba, sai aka canja sunan zuciyar a nan wurin. Wallahi wannan canjin ba haka kawai ba ne ba. Duk abin da aka ajiye akwai abin da yasa aka faɗi hakan. Ba a faɗi ɗayansa ba. Kamar misali, me yasa a kan haƙƙin Annabi Nuhu a wani wuri aka ce ya alfa sanatin, sai aka ce illa 50, sai aka canja aka ce aman, ba sana ba kuma? Me yasa aka kira wasu shekarun nasa da suna sana, wasu shekarun kuma da suna am? Me ya jawo haka? Kamar misali, sunan mata da ya zo a cikin Alƙur'ani, wani lokaci akan ce wa mace imra'atu, wani lokaci kuma a ce mata zauju. Me yasa? Kamar yanda yakan zo a ce wa tsoro khashiyatu, Alƙur'ani ya zo da kalmar tsoro da ma'anar khashiya, kamar yadda yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. A wani wurin kuma tsoro ne din, amma sai a kira shi da sunan khaufu, ba khashiyatu ba. A wani wurin tsoro ne, amma sai a kira shi da sunan rahabatu, yad'una na raghaban warhaban. A wani wurin tsoro ne, amma sai a kira shi da sunan wajilu, kamar yadda ya zo a wasu ayoyin. To me yasa waɗannan abubuwan suka faru ko suke faruwa? To lallai ɗan uwa, sanin wannan ya biyo bayan sanin sirrin balaga ta Alƙur'ani, wanda Alƙur'ani yake ajiye wani lafazin bai ajiye wani lafazin ba. Mun sani cewa Alƙur'ani ya yi tahaddin Larabawa cewa in sun isa su zo da kamar Alƙur'ani, kuma mun sani ba su zo da shi ɗin ba, tare da ba abin da suke ƙoƙarin su gaggazawa Su gani irin gazawar Alƙur'ani ko gazawar annabin Alƙur'ani, amma ba su iya samun wannan ba. Kuma su Larabawa ne masu zuwa su ciwo kasuwar fasaha da balaga, amma Ƙur'ani ya ce ku zo da irinsa in kun isa, kuma ba su iya zuwa da shi ba. To kai kana zaton lafazin Alƙur'ani zaran lafazin ne suka kasa zuwa da shi? A'a, wallahi sun san dukkan ajiyar da aka yi ta lafazi ta ƙunshi balaga da fasaha da tsarin da lafazin ya zo da irin kalmar da aka yi amfani da ita a wurin. To su ce su zo da wani abu mai irin haka ba zai yi ba. Ba lafazin larabcin suka kasa kawowa ba, abinda lafazin larabcin yake kunsa wanda Qur'ani ya zo da shi shine ba zai iya kawowa ba. Me yasa? Shi yasa Allah yake cewa Annabi Muhammad, wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alimin. Kana karɓar wannan Alƙur'ani ne ya Rasulullahi daga alhakim mai aji abu a wurinsa, al'alimu mai cikakken sani. Da haka ba wanda zai iya kawo abin da Allah ya kawo da shi, saboda shi alhakimu ne, al'alimu ne. A warƙa ta uku madakhal ce, kamar shimfiɗa ta yanda za mu shiga maudu'in. To kamar yadda na faɗa, ba zan bi daki-daki ba, ba zan karanta ta ba saboda kuncin lokaci da kuma auratin suna da yawa. Illa iyaka wannan warkar ta ƙunshi maganganun da malamai suka yi akan wai shin a cikin Alƙur'ani akwai kalmomi mutaradifai, ma'ana wadda kawai ma'anarsu ɗaya ce, kowace ka ajiye ta ta yi ta iya ba da waccan ma'anar. Wasu suka ce eh, akwai taraduf a cikin kalmomi wanda kalmomi ma'anarsu suke da kusa da juna. Wasu suka ce samsam babu, wanda wannan shine rajihi. Ina goya bayan wannan maganar wanda Abdulkahir Al-Jurjani yana daga cikin matsayinsa akan wannan, yake cewa kalma baya yiwuwa a cire ta ta Alƙur'ani a sa watanta ta zauna daidai. Wa annal fadla laysa lil kalimati fi zatiha, domin falalar ba a kalmar take ita kadai ba, bal li mawqi'iha min al kalami, domin Allah ya sa ta ne dan ta zama ta dace da zancen da ake a wurin. Kamar yadda in mun shiga cikin sulhul mawdu din za ka tabbatar da cewa kowace kalma mai zaman kanta ce, mai gidan kanta ce, kuma watanta ba za ta iya zuwa in ba ita ba. A shafi na 4, a fakara ta 3 farkonta, al-ikhtiyarul lafazi la yanhasiru fil asma'i. Mu sani cewa zaɓin Ƙur'ani da yake yi na wasu abubuwa a cikinsa to baya takaituwa akan suna kawai. A'a, wani lokaci wasu sunaye ne za a zaɓa akan wasu. Misali, algaisu da almatsaru sunaye ne wannan a kalmar Larabci. Duk inda gaisu ya zo, ruwan sama sunansa, amma ruwan saman wani iri? Inda maɗaru ya zo, ruwan sama sunansa, amma ruwan saman wani iri? Amma duk sunansu ruwan sama. Haka wannan kaga an zaɓi sunaye ne a wannan ɓangare. To wani lokaci kuma Ƙur'ani da zaɓar waɗansu fi'ilai ya aje wasu fi'ilan, wanda fi'ilan nan duk kowanne zai iya ba da wannan ma'anar, amma an ƙi a kawo ɗayan, aka kawo ɗayan don abin da yake a cikin tsarin zancen wannan ne ya dace da wurin. Kamar ishta'ala, washta'ala ra'su shayban, ba a ce imtala'ar ra'su shayban ba, kai ya cika da furfura. In ka ce imtala'ar ra'su shayban, kai ya cika, ishta'ala shi ma haka, amma fi'ilin ishta'ala yana ba da ma'anar da imtala'a ba zai bayar ba. Domin ka ce imtala'ar ra'su shayban, kaina ya cika da furfura, wataƙila da sili ɗaya, sannan bayan ɗaya, sannan bayan ɗaya, sannan bayan ɗaya, sannan bayan ɗaya, sannan kan ya cika. Amma ishta'ala yana nuna a take gaba ɗayan furfurar ta zo, kamar tashin wuta. Shi sa aka isti'ara a wurin, yadda wuta take tashi ba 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 ba, haka furfura ta tashi a kansa. Abin da yake so ya nuna a nan cewa rauni ya same shi lokaci ɗaya. Da haka kaga kalma ana zaɓin fi'ili a bar wani fi'ilin.
Kamar yadda wani lokaci siga ce za ta zo ta ishtiƙaƙi wanda zai zama fi'ilan duk za su iya zama, amma wannan an tsago shi daga wani abu ne, wannan kuma an tsago shi daga wani abu ne. Shi yasa ba zai yiwu ba ɗaya ya tsaya matsayin ɗaya, kamar nazala da nazala, nazala da nazala ba ɗaya ba ne ba. Sannan wani lokaci kuma fahimtar Alƙur'ani ko ma'anar Alƙur'ani ba ta bayuwa ma da sanin kalma kawai ko sanin lafazi kawai. Siyaƙi ne yake bayyana me ake nufi a wurin. Sai ka ɗauko abin da yake baya da abin da yake gaba, sannan shi abin da yake tsakiyar ya fassaru. In ba haka ba zai fassaru ba. Shi yasa wasu suke faɗawa cikin wani garari a tafsiri. Kaji ma ana buga misali wani lokaci a cikin ana cewa ai kaidin mata ya fi kaidin shaidan. Sai a ce saboda me? Saboda Allah ya ce inna kaida kunna azimun. A'a, ai mata kaidin ku babba ne, gashi ya zo Alqur'ani. Kuma an ce inna kaida shaytani kana da'ifa, kaidan shaidan ra'ifi ne. To kaga wannan fassara ce, kuskuren fassara ne wannan, ba a fahimci menene ba. Da ka san siyakin da wancan ya zo da wannan ya zo, ba za ka fassara da haka ba. Kaidin shaidan ra'ifi ne dangane da kai shirin wa na Allah. Allah ya fa qatilu awliya a shaitan, ku yaƙi duk waɗansu majibinta shaidan, ni na ce ku yaƙe su, domin inna kai da shaiɗani kana za'ifa, domin kaidin shaiɗan rarrauna ne dangane da kaidi na. Duk shirin da shaiɗan zai yi a raunana yake, in dai ni ne shiri zan rusa shi. To kaga kaidin shaiɗan rarrauna ne, amma dangane da kaidin wa? Ubangiji. Kaidin mata kuwa inna kaida kunna azim, waye ya faɗa? Azizu Misira ne yake cewa matarsa, lalle kaidinku mai girma ne dangane da maza, za ku iya duk namiji ku iya masa kaidi, kin wa Annabi Yusuf kaidi. Saboda haka kaga kaidin mace, to duk yanda kake kai namiji ya haƙuri kawai, kaidin su ya fi naka girma, amma dangane da kaidin ka kai ɗan adam. Amma ya za a ce kaidin mace ya fi na shaidan, bayan shaidan ɗin da yake sa ta kaidin? Haka ashe dole waɗansu ayoyi ba za su fassaru ba sai an fassara abin da yake gabansu ko abin da yake bayansu, ko sai an haɗa su. In aka duba sai mu tafi shafi na 5, annuqdatu salisa. Nuqda ta uku, al'alaqa bayna al-ikhtiyar al-lafazi wa tafsiri. Shi wannan sanin wannan fassarori ko kuma sunaye ko fi'ilai ko siga da Alƙur'ani yake ajewa bai aje wasunsu ba, me alaƙarsa da tafsirin Alƙur'ani? Lallai akwai alaƙa matiniya, har ma wanda bai san wannan ba to zai fada cikin kuskure a cikin fassara zancen Allah. Me yasa? Saboda zai yiwu cewa ba ma zai yiwu ba, da yawa ɗin abin da yake zuwa na kalmomi a Alƙur'ani wanda ka san fassararsu a wani wuri ba a Alƙur'ani ba, kaga kuma irin fassararsu ɗaya, in ka ci gaba da fassara Ƙur'ani a haka, to kai za ka faɗa cikin haɗari, ka afkar da jama'a cikin haɗari, domin zai zama ba makasudin Ubangiji da wannan lafazin kenan a wannan wurin ba. Ashe dole ne mai tafsiri sai ya san nau'o'in fassarar irin waɗannan kalmomin, wanda a cikin wannan ainihin ƙasida a can ƙarshe-ƙarshe ina ga na kawo hanyoyin da ake bi a san nau'in fassarar wannan kalma ko kuma waccan kalma, yadda za a fassara kowace da haƙƙinta. To mai tafsiri dole ya san wannan. Saninsa da wannan kuma shine zai ba shi damar iya fitar da hukunci na fiƙihu daidai, ko ya fitar da tafsiri a daidai abin da muradin Allah yake nufi daidai gwargwado, ko kuma shine zai sa mai tafsiri ya fassara kalma yanda zai zama kamar kai da kake jin tafsirin kamar ka shigo cikin abin da ake a lokacin da ake yi, domin zai faɗi Zai tasawirin mashhad ɗin da Allah yanzu kamar waja'a rabbuka, abin da yasa ja'a ta zo wurin misali, saboda wato zuwa ne wanda yake tare da haiba, ba zuwa ne kawai gama garin zuwa ba, domin ranar alkiyama ne, ranar da Ubangiji zai bayyana ne. Ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, shi sa aka amfani da ja'a ba ata ba. To irin wannan fassara lafazi da abin da lafazin ya kunsa yana tasawirin mashhad da ake so dan adam ya ga ga yanda abin yake bayan fassarar ma'ana. Shafi na 7. An-nuqdatur rabi'a ko a to shi muka yi shafi na 8, za mu tafi shafi na 8. Annamuzajul awwal. A wannan namuzaj shine na farko a wajen inda za mu ga inda Alƙur'ani ya zaɓi wani suna wanda wani sunan na iya zama daidai da shi a haka a ma'ana, amma ba a zaɓi wancan ba, aka zaɓi wannan. Yana daga ciki zaɓin arraibu akan kalmatu shakku. Idan ka ce kana da raibu, sai a ce kana da shakka. In aka ce haka nan kana da shakka, kana kokanto, duk kokanto sunansu, amma ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, bai ce la shakka fihi ba, saboda la shakka fihi ba za ta ɗau ma'anar la raiba fihi ba abadan. Ragibul Asfahani yana cewa ar-raibu huwa shakku alladhi yusahibu ittirabun nafsi wa qalaquha wa su'u zanni. Raibu shine kokanto, amma wanda a halin da wannan mutum yake kokanto akwai bakin ciki a tare da shi, akwai raurawa ta zuciya, akwai bacin rai, akwai ganin aibin abin da yake kokantawa a kansa. To wannan shi yasa Allah yake cewa kafirai zalikal kitabu la raiba fihi. An san kafirai suna shakkar daga Allah yake ko ba daga Allah ba. An san kafirai suna da bacin rai akan Alqur'ani, suna kokonto a cikin yiwuwar cewa ma abin da ya zo da shi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, za su bi ko ba za su bi ba, ya ɓata musu rai ko zai daɗaɗa musu rai. Suna cikin wannan. Allah ce zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan littafin la raiba, ba kokantan, in daga wuri na kuke kokanto, daga wuri na yake, kokanto ya tashi. Idan dan ranku zai ɓaci ne, to sai dai ya ɓacin. Idan dan aibi kuke tsaman ko za ku samu a gaba, babu abin aibi a cikinsa. Inda akwai aibin to ku bincika ku gani. Shi yasa malaman tafsiri suke cewa la raiba ai la tartabu fihi, kan ku sake ma ku kokanto cikin Alqur'ani. Me yasa aka ce kasi kokanto? Ai ba an hana su su binciken da zai ba su inda da akwai kokanton su ganshi ba. Duba, kamar an ce ku duba Qur'ani, ku caje shi, ku nemo abin kokanto a cikinsa, ba za ku samu ba, domin la raiba fihi, domin labari ne. An gane? Da a ce ba labari ba ne, sai a ce to ai sun yi kokanton, amma me yasa Allah ya ce ba kokanto a cikin Alkur'ani kuma gashi an yi kokanton? Sai a ce ai abin da yake nufi a nan shine, wasu suka ce a kar ku yi kokanto ake nufi, wasu suka ce a'a, yana nan a labarinsa, ana nufin cewa duk ko mai kokanto zai kokanto, ba abin kokanton, sai dai shi da kansa kokantonsa ya koma kansa. Amma a ciro wani abu Alkur'ani ya ce to wannan fihi raibun, a la raiba fihi. To amma da la shakka fihi aka ce fa, ba za ta ba da wannan ma'anan ba. Da ci aka yi la shakka fihi, ba za ta ba da wannan ma'anar ba. Domin me? Domin zai zama bata kore, ta kore mujarradin taraddudi ne kawai, shakku. Domin a shakku a taraddudu baina shay'aini la maziyata li ahadima ala al-akhar, shine ta'rifin shakka. To da an ce la shakka fihi, kawai an kore kokwantan kawai, amma za a samu ittirabi yana nan, riba din tana nan, da haka tuhuma duk suna nan Da an ce la shakka fihi. To amma da aka ce la raiba fihi, an kora tuhuma, an kora kalak, an kora shakka gaba ɗaya. A cikin dai shafi na taran mu je annamuzaju sani, ikhtiyaru lafzul mar'a wa zawj. Allah ya faɗa a cikin haƙƙin matar Fir'auna, wa qalat imra'atu fir'auna. Bai ce wa qala zawju ko wa qalat zawju fir'auna ba. A wani wurin kuma sai muka ji Allah ce uskun anta wa zawjuka aljannata. A matar Annabi Adamu sai aka kira sunanta da zauju. Zauju mata zaka ce, imra'atu fir'auna shi ma mata zaka ce, amma me yasa wancan lafazin ya zauna a can, wannan ya zauna a nan? Saboda wancan din ba zai zauna a nan ba, wannan ma ba zai zauna a can ba. Dalili ko shine, in ka ji an ce imra'atu ga matan mutum, ko da musulmin ne ma, so akwai 'yan matsala a cikin tarayyar, ko a cikin tarayyar tasu a wajen zama, ko kuma ita da kanta ce take da wata matsala, to sai a jefa mata kalmar imra'atu. Kamar yanzu Annabi Zakariya'u lokacin da yake kai kuka a wajen Allah na matarsa, caye wa karat imra'ati aqiran, sai kira matarsa da imra'atu a lokacin, saboda akwai 'yan matsala. Amma lokacin da matsalar ta kaufa, sai Allah ya ce wa aslahana lahu, bai ce imra'atahu ba, zawjahu. Duk inda kaji an ce zauji, ba kowace matsala. An gane? Matsala kowace iri babu, ko ta kanta ko ta tarayya. Yanzu baraballahu masalan lil ladina kafaru, sai aka ce me? Imra'ata nuhi wa imra'ata lutin. Sai aka kira su imra saboda akwai matsala. Wace ce matsalar wannan? Ta sabuwa addini, ta itiqadi. Duk kafirai ne matan. Matan Annabi Nuhu kafira ce, matan Annabi Nuhu kafira ce. Sai aka kira su da imra'ata imra'ata. Kaga ai babban matsala ma ke anan. Saboda haka, amma in ka ji zauju, to ana nufin matar da aƙida ta tabbata guda ɗaya da ita da mijin, sannan kuma lafiya lau take. Domin matar Annabi Zakariya a lokacin tana da rashin lafiyar rashin haihuwa, tana da ukumanci, duk sababin da zai sa ta haihu ya kauce. Shi yasa aka ce aslahana lahu zawja, aka gyara ta, aka gyara duk abin da zai kauye wannan. Sai mu tafi shafi na 6, a'a, shafi na 11. A shafi na 10, shafi na 10, annamuzatu salis, ikhtiyaru lafzil qalbi wal fuadi. Za mu ga a wasu wurare na Alqur'ani Allah ya kira sunan zuciya da fu'adu, a wani wurin kuma ya kira ta da qalbu. Me yasa? Kuma dukkan sun an tashi fasara zuciya ake fasarawa. To tafsirin su zai zama ɗaya kenan. In ka zo wajen fassarawa kana so ka bayyana haƙiƙar abin da lafazin ya zo da shi, a'a, ba za ka fassara wancan da wannan ko wannan da wancan ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce dangane da mahaifiyar Annabi Musa, fa asbaha fu'adu ummi Musa fariga. Anan ba a ibara da kalbu ba, duk da kuma fu'adu din shine kalbu, amma yaya halin da za a ce wa fu'adu kalbu, wani hali za a ce wa kalbu kalbu? Halin da za a ce wa zuciya sunan, a bata sunan fu'adu, sai lokacin da zuciya take cikin rashin nutsuwa, sai lokacin da zuciya take cikin halin ittirabi, sai lokacin da take cikin harara, kamar yadda mahaifiyar Annabi Musa din haka take. Fa asbaha fu'adu in ummi Musa farigan. Zuciyar mahaifiyar Annabi Musa sai ta kasance farigan, ba komai a cikinta sai bakin cikin rabuwa da ɗanta. Inna ma ya khasha, haƙiƙa masu jin tsoro na tare da girmama ni su ne malamai, dan su suka sani. To kaga ashe wancan kalma ba ta iya zama a nan ba. In ka fassara kuma zarar waccan da wannan, baka fassara wurin daidai ba. Haka nan alwajil, alwajil shi ma tsoro ne, amma wani irin tsoro?
Shine tsoron da sanda mai shi yake ciki zuciyarsa kamar ta fashe ko ta kyakkece, ya kai wannan haddin. Tsoron da duk wanda ya shiga cikinsa in ka kalle shi kawai ka san ba zai iya ɓoyuwa ba, yana cikin rashin nutsuwa. Shi yasa Allah yake cewa wallazina yu'tuna ma atau aw ma atau wa qulubuhum wajilatun. Allah na yaban wasu bayinsa waɗanda suke zuwa wa abin da suke zuwa wa alhalin zuciyarsu wajila, tana mai tsoro. To wani irin tsoro? Tana cikin hali na tafarfasa, hali kamar na take ce. Waɗannan waɗansu irin bayan Allah ne da Allah yake yabo. Shi sa Sayyidatuna Aisha a cikin hadisin Tirmidhi sai take cewa ya Rasulullahi, waɗannan da ake cewa suna zuwa wa abin da suke zuwa wa amma zuciyarsu tana cikin firgici da tsoro, su ne waɗanda suka sha giya, suka yi zina, su ne waɗanda suka yi kaza na ma'asiya. Sai manzon Allah ya ce a ba su ba ne. Waɗannan waɗanda Allah yake nufi su ne waɗanda suke zuwa wa dukkan farilla Allah da abin da Allah ya ce su yi sun yi, amma tare da haka suna cikin wani irin tsoro ko an karɓa ko ba a karɓa ba. Wa qulubun wajila. To wannan wajila din ba na wancan ba ne, ba na wancan ba ne. Haka nan arrahabu tsoro ne shi ma, amma tsoron kuma duk ba irin waɗannan ba su kuma. Tsoron da abin da kake tsoron kana nema ka ɗeba tsammani cewa sai ya same ka ko kuma ba zai samu ba. Tsoron da yake akwai ya asu a cikinsa kawai, ya ɗeba tsammani ko ɗeba tsammanin ba zai yiwu ba abin, ko ɗeba tsammanin zai yiwu. Shi sa Allah yake cewa akan wasu bayi yad'una na ragaban wa rahaban, bayin mu masu kiran mu ragaban suna masu raja'in za su samu abin da suke kiran mu akan sa, wa rahaban kuma suna jin tsoron ko ba za su samu ba. Haka kaga kalma ce ta tsoro amma tana da abubuwan da take kunsa. Haka na takan ƙunshi kalmatin rahabu, takan ƙunshi wato tsoron wani aibi tare da kai. To wannan aibin da kake tsoro sunan wannan tsoron da kake rahabu. Shi sa Allah yake cewa wa dumu ilayka janahaka minar rahab. Annabi Musa lokacin da hannunsa ya zama fari tas, sai yake jin tsoron kada ya zama ko albaras ta same sai ce a sa hannunka a cikin sasanninka hammatarka zai dawo daidai, saboda tsoron da kake. Har tsoron aibi kenan, da ce min alkhawfi ba ko makamancin su. Sai mu tsallaka shafi na 15. Annamuzajul awwal ikhtiyaru ishta'ala ala imtala'a. Allah madaukakin sarki ya ce washta'ala ar-ra'su shayban. Allah bai ce wamtala'a ar-ra'su shayban ba. Farki na luga tsakanin waɗannan lafuzan guda biyu shine al-imtila'u cika. In aka lafazin imtala'a yana dilala zuwa yawan abu hatta ya cika wuri, amma zai yiwu kaɗan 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 ya yawan sannan ya cika. Kamar yadda Abdulkahir al-Jurjani yake cewa a cikin maganarsa akan wannan aya, yake cewa wannan ta'abirin da aka yi shine ajabul isti'arati, domin an sawwara furfura da kamawa wuta ba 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 ta baibaye kai a lokaci guda. Za a ga sirrul balagi a ƙarƙashin wannan, kamar yadda na ce ba sai mun karanta shi ba. Mu tafi shafi na 16. Annamuzajus sani, zaɓin alƙur'ani kalmar in falaka akan in shakka. In aka ce in falaka ya kece, to in shakka fa ya kece, amma kecewa ta in falaka ba irin kecewar in shakka ba ce ba. Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa fanfalaka fa kana kulli firqin ka tsawdil azim.
Ubangiji bai ce fanshaqqa ba, fanshaqqal baharu ba, saboda bambanci da suke da shi. Da an ce in shaqqal baharu, da ya yi wucewa a samu tsaga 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 tsagaye kogin. An gane? Ya tsatsage kogin za a ce, misali ga ya tsaga amma karama, wannan ma karama, wannan karama, in shakka kenan. Amma in falaka ba haka ba ne ba. Ma'ana fanfalaka ya kece tsaga biyu babba, wato shi yasa ma aka bi baya da cewa makana kullu firqin ka tsaudil azim. Wato idan kogi ne nan sai a ce ya tsage can yayi kamar dutse, nan ma kamar dutse tsakiyar hanya. To wannan shine infilaki. Haka shi yasa ba a ibara da in shakka ba, aka ibara da infalaka. To yanzu da mai tafsiri zai zo wurin nan, in ya ce kogi ya tsage biyu, ya fassara wurin, ko kogi ya tsage kowace tsaga kaza kaza, gaskiya bai zai zama ya ba da haƙƙin kalmar ba kenan. Sai ya ce kogi ya tsage biyu, babbar tsaga guda ɗaya, tunda haka aka nufa, shi sa ba a ce in shakka ba. 17, shafi na 17. Ina fara hakan da nake tafiya dai ba zan cinye lokaci. Ya yi farfesa? To. Annamuzaj salif ikhtiyaru fi'ili ja'a ala fi'ili ata. Me yasa alqur'ani yayi amfani da kalmar ja'a, ya ma'anarta ya zo, a wani iri kuma ata ita ma ma'anarta kenan? Qala ta'ala wa ja'a rabbuka, bai ce wa ata rabbuka ba. Farki na luga a nan, kamar yadda Ragibul Asfahani yake cewa annal maji'a wal itiyana bainahuma taqarubun ghaira annal maji'a yusta'malu kathiran fima yuhbaru bi azmatin wa haibatin. Kamar yadda na faɗa ɗazu, kalmar ja'a ya zo, to tana tare da haiba, tana tare da azma. Shi wannan zuwan, ko da mutum yana zuwa wata rana ya zo salin alin, amma ran da ya zo da siga da sima ta kwarjini da haiba, to sai ka ce ja'a ba a ta ba. Kamar yadda Abu Hilal Askari yake cewa laysa kulli maji'in itiyana fi muqtadal balaga. A balaga ba ɗaya ba ne ba ka ce ja'a a matsayin ata. Mutsalla ko ƙasa. Annamuzajur rabi, zaɓin Allah ko zaɓin Alƙur'ani, lafazin anzala a wani wuri, a wani wurin kuma a ce nazala, akwai bambanci ko babu? Da yawa malamai sun tabbatar da akwai bambanci, kamar yadda Imamu Zamakhshari da Ragibi suke faɗa cewa anzala ya dullu galiban alal inzali dufatan, nazzala kai, anzala kai. Idan kalmar anzala da ta zo a Alƙur'ani, kalmomin da suka zo suna nufin an saukar da Alƙur'ani lokaci guda, sauka ta lokaci guda ita ce ake ibara da anzala. Kamar Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadar, to jumla kenan gaba ɗaya haka. Amma inda ake ibarar da sauka Alƙur'ani ta a hankali a hankali, to sai a ce nazzala, kamar yadda Ubangiji yake cewa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala nasi ala mukz wa nazzalnahu tanzilan. Qur'ani na sauka hasbal waqa'i, wani lokaci tambaya za a yi wa annabi, sannan motsuwar saukar amsar ta zo. Wani lokaci wani nusarwa za Qur'ani zai yi akan wani abin da ya faru a sannan sai ta sauko. Haka Qur'ani ya sauka shekara 23. To wannan saukar Qur'ani ta shekara 23 ita ce ake sawa nazzala. Haka nan kuma a cewa anzala inda aka saukar da Alƙur'ani jumlatan wahidatan, kamar yadda aka ce asma'ud dunya shi ma ya sauka jumlatan wahidatan, kamar a lailatul qadri, kamar haka, kamar yadda yake a jumla gaba ɗaya a lauhul mahfuz. Wannan kenan. Shafi na 18, annamuzajul khamis, alfarqu baina lafzi nazara da tara ko ra'a.
Allah yana faɗa a cikin wata aya, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara can ba a ce alam tanzur ba, nan kuma aka ce afala yanzuruna, ba a ce afala yarawna ba. Me yasa? Bayan kuwa da nazaru da ru'yatu duk sai a ce kallo, amma duk inda Qur'ani ya aja nazaru akwai abin da ya nufa, duk inda ya aja ra'a ko tara akwai abin da ya nufa. Kamar nan yanzu misali, sirrin da yake cikin wannan shine ba ce afala ya raunar ibla ba, aka ce yanzuruna, saboda ai kullum suna ganin raƙuman, amma gani na ru'uyatu suke yi, ba gani na nazaru ba. Nazaru shine ka kalli abu, ka kalli abin da abun ya ƙunsa. Da sun kalli irin halittar da Allah ya wa raƙumi, tunda su raƙumi abokinsu ne, kullum suna tare da shi. To da sun kalli mu'amalar raƙumi yadda Allah ya tsara shi, da yanda yake tashi, da yanda yake sauka, da yanda yake tafiya, da yanda yake shan ruwa ya aje shi tsawon lokaci, ku ta neman ruwa shi ba ruwansa, Allah ya masa wata ma'ajiya da zai sha ya aje. To annazaru kenan, ba sa tsawaita kallo, wato kallo na zuci kenan da kallo na itibari, shi ake cewa nazaru, ba kallo haka kawai ba. Dan in kallon haka kawai ne ai suna kallo, an gane? To in ka ce mun to da aka ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka fa bi ashabil fil, annabi ake magana da shi, amma aka zo da matsayin kamar ya gani, aka yi amfani da kalmar tara. Wannan inda kaga duk an amfani da abin da yake wato irin wannan, to ana nufin yanzu da annabi alaihi salatu wassalam yana nan da rai, aka zo za a rushe giwa, Allah ya yi musu abu, ba zai gani da idansa ba? Ai kaga zai gani da idansa. To sai aka mai da annabi sallallahu alaihi wasallam kamar matsayin yana nan ake yin hakan, yana gani. Shi sai aka ce tara din, wato yaƙinin ka ya kai yanda ne da ashabul fili, kamar hakan, kamar kana gani a gaban ka akai. Sai aka kawo kalmar tara din ana. A shafi na 19 mun shigo babi kuma na inda ƙur'ani yake zaɓar wani harafin ya bar wani harafin ba shi ba, bayan kuma duk harafan guda biyu sa iya ba da ma'ana iri ɗaya a wajen ba da wannan ma'ana ɗin, amma ba a ɗauki ɗayan ba aka ɗauki ɗayan. Me yasa? Ina misali, kamar ainan ya shirabu biha ibadullahi, ainan ya shirabu biha ibadullahi, a nan ya shirabu min ne. Shi yasa duk malaman tafsirin kusan ma in ce na duniya a nan haka suka fassara aya, biha ba ce mai ma'anar min, ma'ana ainan idanuwar ruwa ne na aljanna wanda bayan Allah za su sha daga wannan idanun ruwa minha, amma sai aka ce biha. To amma haka kawai aka ki cewa min han, kuma aka ce maka biha, aka sama ba aka ki sama mun jayin da shi kake fassara ko kuma haka ma'ana take. Ai ba zai yi alqur'ani ya aje wani harafi ko ya yake ba ka ce bai zo don wata ma'ana daban wadda ba ita ce wancan da kake nufin zai bayar ba. To anan me wannan min ha ta bayar, biha ta bayar, wanda min ha ba zai bayar ba? Eh, akwai inda an ce aidan ya shirabu min ha ibadullahi, idan danan ruwa yan aljanna za su sha daga wannan, to duk inda dan aljanna yake sai ya zo wurin zai iya ya sha, saboda min ha daga idan ruwan zai sha. Amma biha tana nufin ilsaki, duk ma inda yake ruwan zai same shi. Musakhar ne shi, ruwa ne musakhar, an hore shi ga ɗan aljanna duk inda yake, bal ɗin ilsaki ake nufi, kamar yana ɗamfare da shi ɗan aljanna. Kaga min ha ba za ta ba da wannan ba. Sai mu tafi shafi na 20, inda kuma aka zaɓi harafin fi akan ala, wanda Fir'auna yake cewa la usallibannakum wa la usallibannakum fi juzu'in nakhl, sai na tsire ku. Maimakon anan A kalmar tsarin Larabci in ba Ƙur'ani ba, sai a ce ala, domin tsirewar ai ba sai ya sa su can cikin iccen tsakiyarsa sannan ya tsire su ba, a kan bayan iccen zai tsure su. To amma sai aka ce fi juzu'in nakhal. To me wannan yake bayarwa? Imamu Zamakhshari sai yake cewa an sa ja'ala ju'ila tamakkunuhum min al-juzu'i hatta ka'annahu fi dakhiliha, dan ya nuna ma cewa tsoratarwar ta kai abu kamar ma sai an tsaga din an sa, sannan suna ciki a tsiro mashi ya tsire da su da bishiyar gaba ɗaya, saboda su firgita su yi abin da yake so ya yi. Sai yasa ya zo da wannan sigar. A cikin dai wannan shafin annamuzaju salis, shi ma ikhtiyari ne na fi matsayin ala, inda Allah yake cewa udkhulu fi salmi kafa ko fi silmi kafa, bai ce ila silmi ba. Me yasa? Anan asilmu dai al-islamu kenan, kowa ya sani. Allah na kiran mumini su shiga cikin musulunci gaba ɗaya, ayyukan musulunci, ba a ce ka bar wani ba. Kar ka ce tunda ina sallah kawai ai ina musulunci, amma zan kashe mutane, zan zalunci wani, zan zalunci wani, tunda dai ina musulunci, ko kuma tunda na ce ashhadu an la ilaha illallah shikenan na gama musulunci, duk sauran abubuwa ba zan ba. A kafa dukkanin aikin musulunci ku shiga cikin sa. To sai aka ce ba a ce ilal Islami ba, sai aka ce fi silmi aka ce. Me yasa aka kawo fi ba ila ba? Saboda abinda ake nufi ita ila yana daga ma'anarta wadda take mashahuriya, intihaul gaya. Idan yanzu na taho na zo nan bakin nan, na zo ila, na zo gaya, na zo inda aka ce in zo gindin wannan abin, amma in na shiga cikinsa gaba ɗaya to fi kenan. Shi sa aka zo da zarafi, ba a zo da kalmar ila ba. Don aka ce ila, in ka zo baki bakin musulunci ma ka shaƙe shi shikenan, sai ka ce kai musulmin ne. Amma ba haka ba ne ba, sai ka shiga cikin musulunci. Irin wannan ma'anar tana nan a cikin inda Ubangiji yake cewa qad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Ba a ce qad kana lakum li rasulillahi ba, ba a ce lalle koyi ya tabbata gare ku ga annabi ba, a'a, fi rasulillahi. Eh, ba za ka yi wata sunnar ka ce ba ruwanka da ka wulaƙanta wata sunnar ba. Duk abin da annabi yake kai uswa din, ku biyo ni kawai, kawai ka bi annabi inda duk ya shiga ka shiga, a idan ka rufe ka san wajen Allah ka tafi. Sai aka ce fi, haka ba a fitar da wani abu daga ciki ba, sai aka kawo shi da zarafi. Haka irin waɗannan hidima ta waɗannan haruffan suna ba da hidimomin da idan ba a fahimce su ba sai a zama ba a fassara wurin da matsayinsa ba. Sai shafi na 21, annamuzajur arabi, inda aka zaɓi lafazin bihi akan anhu, inda Allah yake cewa ar-rahman fas'al bihi khabira. Duk malaman tafsiri in ka duba nan sai su ce fas'al anhu khabira. Ar-rahmanu wannan wanda aka ambata, fas'al khabiran anhu, kamar haka ka tambayi masaninsa, annabi kenan, dan shi ya san Allah. In kana neman sanin Allah to tambayi manzan Allah. To sai aka ce fasa'al bihi, ba a ce fasa'al anhu ba. A wata fassarar da wasu suka yi wa nan wurin, lamirin yana komawa shi Ubangiji din ne. Ubangiji shine allazi ahada ilmuhu bi kulli shay'in. In kana neman wani abu tambayi masani, shine Allah. Wannan fasarorin duk guda biyu an yi su, amma kowanne din fasa'al anhu ne, a haka za a ga kafin tafi zama ba bihi din ba. To me yasa bihi din ta zo ba a ce anhu ba? Saboda ana son shi nan ba wannan ba irin waccan ce, ana son bawa kullum in dai abin harka ce ta Allah to ka ji daga Allah ko daga annabi, ba daga gare ka, ba daga waninsa ba. Ka ɗamfara da wannan sanin, sanin ya ɗamfara gare ka. In dai abu ne na Allah ne to.
To nema shi daga Allah ya faɗa ko annabin ne ya faɗa. Kaga a fasarorin guda biyu da aka faɗa kenan. Amma in ba haka ba, to tsuntowa kai. To ba ki ka tsunto ba, in ka tsunto shi, zo ka auna shi da abin da Allah ya faɗa ko manzon Allah ya faɗa. In ya hau daidai shi kenan, in bai hau daidai ba kuma ka wurgar, ba abin ɗauka ba ne. Shafi na 22, bambanci tsakanin lafazin ila da ma'a. Aka kauce wa ma'a, aka zo da lafazin ila, wanda kuma a haka sai a ga kamar tsarin karatun zai fi a sa ma'a, ai ila din, ai ma'a din akan ila. Inda Allah ke cewa la takulu amwalahum ila amwalikum, ai ma amwalikum. Da yawa masu tafsiri haka ma suke fassara shi. Kada ku ringa cin dukiyar marayu ku haɗa ta tare da dukiyarku, amma ba a ce ma'a ba, sai aka ce ila amwalikum, aka sa kan lafazin harafin ila, saboda an gano masu dabara waɗanda suke riƙe da dukiyar marayu ba lokaci ɗaya suke ɗaukar dukiyar marayu da dukiyarsu su haɗe ba, su ce mun haɗa ba. A hankali a hankali suke zaro na marayun suna sawa a nasu. Saboda tunda ila ai tafiya ce zuwa wani abu, saboda haka tafiya ce ake yi ta kwasar dukiyar, amma ba lokaci ɗaya ba. Yanzu haka kawai an ba mutum naira miliyan 100 dukiyar maraya, gobe sai ya ce ya cinye. Ai miliyan 1 zai ci, gobe ya ƙara ɗaya haka. To la takulu amwalahum ila amwalikum, shi sa aka ibara da ila ba da ma'a ba. Shafi na mihwar na biyar, shafi na 26, mu tafi 26. Waɗannan tunda akwai makalar a hannun kowa ma za a ce ta yarwata la'alla, to kowa in ya je sai ya dirasa ta a hankali ya duba duk abin da aka tsallake ɗin nan yana nan a ciki. Ne kamar mun tsallake shafi wajen biyu ko uku a wajen sigogi, amma duk suna nan saboda sai tsaya bayanin zai ɗauki lokaci mai tsawo. To shafi na 26, annamuzajul khamis, zaɓin ata akan sayati. Yanzu da Allah ya ce ata amrullahi, ai lamarin bai zo ba, amma aka ce ata. Me yasa ba a ce sayati amrullahi ba? Tunda bai zo ba dama, lalle al'amarin Allah zai zo, sai aka amfani da ata. To inda za a yi amfani da madi, ai mudari'i, wanda yake nuna abin da yake yi wa yanzu ko zai yiwu a gaba, in aka yi amfani da mari, to wannan haƙƙi ne na Ubangiji, ba mai yin sa in ba Ubangiji ba. Wannan ata ɗin, duk wanda ya yi ta yayi ganganci, wanda ya faɗe ta akan abin da bai zo ba, to ya yi wa kansa ganganci. An gane? Yanzu da muke cewa gobe zan baka, to dan dai kawai al'ada ce, amma ganganci ne. To kai kasa za ka yi goben? Su ba ma zan baka ba, na ba gara zan baka ma, a na baka ma, na baka kuma ba yanzu ba, dama ni na baka kuma bai karɓa ba. To gobe yanzu da jibi taka ce, idan ka kai goben kai, to abin in aka zo aka sace fa, shi abin da zaka bayar din, kai din ka kai, a'a shi wanda zaka ba din in kai ka kai ga abin, shi kuma wanda zaka ba bai kai ba fa. To don haka Allah abu bai zo ba sai ya ce ya zo, dan dole sai ya zo. To waye da wannan? Ba wanda yake da wannan sai Allah. Shi sai ya ce ata amrullahi kawai, lamarin da zai zo din sai ya zo. Shi sai ya ce fala tastajilu, ba yanzu ba ne, kar ku gaggauci zuwansa, yana nan tafi dai. 27. Na lokacin na ma ina ga hayya ga na fa awa ɗayan ma, amma ina ganin daga wannan sai mu kawai shikenan sai mu yi khatama. Annamudaj sadis, zaɓin siga ta mayyitu da maitu, da Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna. A wani lokaci kuma ya ce maitatan.
Ibn al-Jinni yake cewa almaitu bit takhafifi huwa man sayamutu, huwa man mata fi'lan. Kai, in ka ji an ce maitu, to wanda ya riga ya mutu ne, amma maiyitu wanda bai mutu ba zai mutu. Sabanin abin da mutane wasu suka fi fahimta. Ma'ana innaka mayyitun ya Rasulallahi, ai kai mahkumun alayka bil mauti, mun hukunta maka kai ma mutuwa kamar yadda muka hukunta wa kowa. Su ma fa innahum mayyituna, su ma mun hukunta mutuwa akan su, ba wanda zai bar, ba wanda zai zauna a duniya sai mun tafi da shi. To amma in aka ce maitu aka yi ɗauri, wanda zai mutu kenan, ba bi wanda ya mutu ka bi fila gawa yanzu tana gaban ka sunanta maita, maita ba mayyita ba. Mayyitu man sai huwa man sai mutu. To wannan shine. To ƴan uwa, kamar yadda na faɗa cewa ba abu ne wanda zai gamu ba a haka a hakan gashi an ɗauki fiye da awa ɗaya. Ina ganin wannan khatimat akwai abin da zamu a ciki. Muka duba sadara ta uku cewa wannan bahasin idan kana neman abin da ya baka da abin da muka karanta da wanda bamu karanta ba, to wannan fakarar za ta gaya mana cewa wannan bahasin ko wannan makala ta bayyana janibi daga janibi na gajiyarwa Alƙur'ani ta hanyar bayani, ta bayyana sirri na balaga ta Alƙur'ani wajen zaɓin lafazi da tasirin lafazin a wajen tafsirin Alƙur'ani, ta bayyana cewa zaɓin kalmomi a cikin Alƙur'ani ba kawai lafazin nema ake zaɓa ba, ko ba kowane lafazi zai bada wannan ma'anar da lafazin da aka zaɓa ba, a'a, ba kuma zaɓi ne irin na ɗan adam ba a magana, in ka ga dama ka ce kaza ko ka ga dama ka ce kaza. Wannan zaɓi ne ilahi, Allah ne ya ga dama ya aje wannan kalmar da haruffa. Don haka dole a mura'atin wannan makamin da siyaƙin da abin ya zo da shi da duk tasawiri na bayani da dilala gaba ɗaya, dole ne ya kamata mai tafsiri ya mura'ati na waɗannan abubuwa. Idan bai haka ba, lalle mun ji cewa ɗan adam zai iya faɗa cikin kuskure yayin da zai fassara kalma da abin da ya santa na Larabci kawai, ba abin da ta zo don shi a wurin ba. Kuma dangane da istiƙira'i na mafiya yawan malamai daga namazi na Alƙur'ani, sun bayyana cewa kaucewa daga wani lafazi zuwa wani lafazin, ko daga wani fi'ili zuwa wani fi'ilin, ko wani harafi zuwa wani harafin, ko wata siga zuwa wani sigan, wallahi ba kawai Ƙur'ani yana yi bane dan tanwi'i, wai dan gwanintaka kawai, kamar iya ruwa mutum ya haka ya haka, kamar a Larabci ka ji mai huɗu ba in ya ga dama ya kawo wancan lafazin saboda kawai Larabci da yake ji da shi. To shi Ƙur'ani ba haka bane ba. Duk usulubin da Ƙur'ani ya zo, makasudi ne da ba da fa'ida ta wannan usulubin a wannan wurin a wannan muƙamin, ba dan gwaninta ba ne kawai. Akwai gwaninta, akwai kuma fa'ida. Kamar yawa mas'aloli na tafsiri da mas'alolin fiqh da mas'aloli na aqida, an gina su akan irin waɗannan kalmomin. Shi yasa wasu masu tafsiri ɗin waɗanda ba su kiyayo irin waɗannan ma'anonin ba, sai su ɗauko wani abu su dafkawa wani abu, su ɗauko wani abu su dafkawa wani abu, su faɗa cikin haɗari kuma. Don haka mai wannan bahasi wanda ya rubuta wannan maƙala ya dogara da maganganun malamai, manya-manya malaman luga, kamar Ragibul Asfahani, kamar Abu Hilal Askari, kamar Abdulkahir al-Jurjani, kamar Ibn al-Jinni, da kuma juhudin masu tafsiri kamar Zamakhshari, kamar Razi, kamar Abi Hayyan, kamar Ibn Ashur, don fitar da waɗannan abubuwa. Wanda kuma yake neman ya fitar da irin waɗannan abubuwa, to ya dubi waɗannan littattafan da na faɗa, za su ba shi haske wurin samun wannan abubuwan da aka faɗa. A ƙarshe, wannan bahasin bai yi ihaɗa da dukkanin furuk na abin da Ƙur'ani ya zo da shi na luga ba. Misali, na yi dirasa abu huɗu ne ko abu guda biyar.
Na yi dirasar inda Ƙur'ani yake aje wani suna bai aje wani suna ba. Na yi dirasar inda Ƙur'ani yake aje wani fi'ilin bai aje wani fi'ilin ba tare da duk ma'anarsu ɗaya, amma ya zaɓi ɗaya ya bar ɗaya. Na yi dirasar inda Ƙur'ani yake ɗaukar wani harafi ya aje bai sa wani harafin ba. Na yi dirasar inda Ƙur'ani yake ɗaukar wata siga, kamar nan da na faɗa nazzala da nazala, bai sa wata sigar ba. Haka nan na yi dirasar inda Ƙur'ani yake zuwa da siyaƙi wanda yake fassara ma'ana ba kalmar kawai ba, kamar ne na kawo misalin inna kai da kunna azim da inna kai da shaitani kana da'ifa. Muna roƙon Ubangiji ya sanya wannan aiki ya zama khalisi liwajhillahi alkarim, kuma ya amfanar da wanda ya rubuta da wanda ya karanta, kuma ya sanya shi a cikin hidima cikin littafin Alƙur'ani mai girma. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Na miƙa godiya ta ƙwarai da gaske akan zaɓi na da in yi wannan maudu'i. Zaɓi na in yi wannan maudu'in, akwai abu guda uku a ƙarƙashinsa. Abu na ɗaya, na farin ciki ƙwarai kasancewar duk maudu'in da zaka bani in yi magana a kai, kowane iri ne, to abin da ya fi begantar da ni guda biyu ne. In ka bani sauran, to zan karɓa hakan nan dai in kanna ido, in kanne in karɓa. Ko maudu'in da ya shafi Alƙur'ani, ko maudu'in da ya shafi manzon Allah. Wallahi ina da shauƙi cikin yin wani abu akan wannan. Shi yasa ma gaba ɗaya da project ɗina na digiri da na masters da na doctora duka akan waɗannan abubuwan guda biyu na yi. Kuma Arabiya nake karantawa, amma na mai da ita hidima akan in yi aiki akan abin da ya shafi Ƙur'ani da abin da ya shafi sunna hadisi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan dalilin ya sa na ji daɗin wato ita wannan gayya, domin an bani abin da nake nema. Kuma ba wai kamar yadda mai gabatarwa ya yi wani irin washi wanda ba dan Allah ya sa ina jin kunyar wasu ba, da ma dai kuma ina da irin layar zanen nan da na ɓace na koma gida. To ai saboda ba wai dan ka san abu ba ne ba kake yi, kwaɗayi ne kawai ke sa ka yi. Ina da kwaɗayi ne ko da nake son hakan, ba wai sanin abin ne ya sa ba, ina dai da ragaba da kwaɗayi, da fatan kuma Allah ya sanar da ni. Abu na ɗaya kenan da ya bani farin ciki da wannan muhabara. Abu na biyu, kasancewar a jami'ar ta Ƙur'ani ce inda za a fi sanin muhimmancin me za a yi. Wannan ma wallahi ya ban farin ciki. Sai na uku, alaƙa ta da shi mai jami'ar, a ce kuma a jami'arsa nake yi, wannan ma ya ban farin ciki. Da nake fata Ubangiji Allah ya albarkaci wannan jami'a, waɗanda suke shiryawa, tunda ba shi kaɗai suke shiryawa ba, Allah ya tabbatar da su akan waɗannan ayyuka na alkhairi, kuma ya karɓa, kuma ya buɗe ƙwaƙwalenmu, ya zama wani lokaci mun zo mu ji, mu ba dan ma lalle sai mun yin ba.
Inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yumkinu hisabi. All protocols duly observed. Shi MC da yake gabatar da malam ya faɗi wasu mumayyizat nashi da khasa'is nashi, amma ya manta da guda ɗaya. Baka faɗi cewa malam Allah ya bashi sirrin ko kuma asrarin Qur'ani ba, baka faɗa ba. To Allah ya bashi. Ina jin malam a kafar sadarwa da dama, amma coming into contact with him directly sanda nake yin aiki na PhD shekara 20 da ta wuce, na zo gida ne masa interview sosai akan tafsiri na wasu malamai a Northern Nigeria. To a nan ne na fahimci baiwar da Allah ya ga malam. Sannan kuma wani lokacin nakan kai malamina, Malam Mai Bashira, nakan kai shi gidan malam don su gana. Alhamdulillah. Akwai wasu bayanai da malam ya yi, amma a cikin takardar bai wasa'a ba, ya dai kawo ala sabili misal. Misali, na so a ce Bayanin da malam ya yi, wato hikimar da Larabawa suke da ita kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, masu basira, masu ƙasa'id kala-kala, sai tanafusi, har gasa ake yi ta shi'iri, har aka samu mu'allaqat. Kuma Allah ya ba su fasaha, kamar yadda malam ya faɗa, suna kawo wato iyaye da kakanni sun kawo wajen mutum 100 da ka. To na so a ce malam ya kawo ɗan wannan abin da ya faɗa, duk da ya ɗan faɗa, amma ya ɗan kawo a cikin tamhidiyya na ainihin makala zai kyau. To duk da wannan fasahar na Larabawa, Ƙur'ani balarabe ne, aka saukar da shi da harshen Larabci, amma Allah ya ƙure su, kuma Allah ya ce ko da za su haɗu wani shashi ya taimaka wa shashi, ba su zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani. Kai hatta aya mafi gajanta, suratul Asri, ba su iya ba. Kaga an musu tahaddi, an musu ƙurewa kenan. To na so a ce dan wannan abu malam ya dan faɗa a bayaninsa, amma na so a ce malam ya kawo a cikin gabatarwarsa. Allahu a'lam. Babu shakka Alƙur'ani da tafsiri tauƙifi ne dukkaninsu, ma'ana daga Allah ne kowanne. Saboda haka in za a fassara Ƙur'ani, za a fassara shi daidai da inda mai zancen, wanda ya zancen, abin da yake nufi. To kamar inda shi malam Ayagi ya kawo a cikin gabatarwarsa, musamman inda ya quoting Imam As-Suyuti, wanda yake kawowa a cikin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an, waɗannan mabadi guda 14 ko 15 da yake mai tafsiri ya zama wajibi ya san su. Dangane da wato malam a cikin bayaninsa ya kawo magana ta balaga da dama kala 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 da yawa, kuma ya kawo misalai da dama, kuma inda ya fara yin shimfiɗa cewa malamai sun rabu kashi biyu akan cewa shin kalmomin Alƙur'ani mutaradifai ne ko ba mutaradifai ba, inda ya kawo cewa ɗabaƙa na farko na malamai sun tafi akan cewa kalmomin Alƙur'ani, alfazin Alƙur'ani mutaradifai ne, inda kuma ɗabaƙa na biyu daga ciki har da Imam Aljurjani suka tafi akan cewa duk alfaz na Alƙur'ani, kalmomi ko da sun kai guda nawa, to ba mutaradifai ba ne, ma'ana kowace tana da istiƙlali wajen fassararta. Babu shakka haka yake. To na so a ce a wajen wannan taqsim na malamai, malam ya kawo a ra'ayin Profesa Aisha Abdulrahman Ashati, wata Bamisiriya wadda ta yi rubutu akan at-tafsir al-lugawi. Ta yi aikinta na doctora akan ainihin fassara Alƙur'ani dangane da ainihin wato ƙarfin harshe na Larabci. Duk da cewa malam ya ɗanyi quoting ɗin mijinta a Sheikh Amin Alhauli, malam ya yi marji'i da shi. Shi Amin Alhauli shi ya koyar da Malama Aisha bint Abdulrahman Ashati a Misira, da ƙarshe ya aure ta har ta zama profesa. To na so a ce malam ya ɗanyi quoting wasu abubuwa na balaga da asar na lugga Arabiya a cikin wannan makalar, musamman don da ainihin Malama Aisha bint Abdulrahman Ashati. Babu shakka, kamar inda malam ya faɗa kuma ya kawo misalai da yawa, la tu'addu wa la tuhsa. Misali, kalmar alhamdu da ashukuru, kalmar alhulmu da arru'ya, kalmar Algaru da alkahafu. Kaga alhamdu godiya ce, ashukuru godiya ce. To amma ita alhamdu ga Allah take tafiya, alhamdu ga Allah take tafiya, amma ita ashukuru takan tafi ga Allah, takan tafi kuma ga wani Allah. Duk malam ya kawo waɗannan misalai, wannan kawai ɗan idafa ce neman tabarrukin malam. Haka alhulmu shine mafarki da arru'ya. Arru'ya shine mafarki, true, true, true vision, arru'ya saliha. Shi kuma alhulmu shine ordinary mafarki. Sai algaru da alkahafu. Algaru wato kogo ne, amma ƙaramin kogo. Alkahafu kuma mai yalwa, kamar sautu kahafi, kaga kogo ne mai yalwa, ya fi algaru faɗi. To duk waɗansu daga cikin wato kalmomi da suke da ainihin istiƙilali wajen tafsirinsu a cikin Alƙur'ani. A wajen kawo maraji, malam ya yi ƙoƙari gaskiyar magana. Akwai kutubar tafasir da littafai na lugga da ya quoting, ya quoting, ya quoting. Amma na so a ce malam a cikin marji'insa ya kawo malamai, zai cewa wannan malaman da nake so ya kawo su ma sun yi itimadi ne ga waɗannan malaman da malam ya kawo marji'insu. Misali mutanen Sokoto, Shehu Abdullahi da Shehu Usmanu da Muhammadu Bello. Na so a ce malam ka kawo marji'insu a matsayin, insha Allah. Da ƙarshe malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara imani da basira da arziki da wadata. Professor Ayagi da kai da Professor Algambari, in an tashi ku je ku zauna ku samu HOD. Muna son a kama mana malam a ringa bashi ɗan PhD awa ɗaya duk sati insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi. A BUK Islamic Studies, a BUK, Ayagi da Algambari, ku je ku zauna ku yi meeting, ku je ku sami HOD.
الشيخ الأستاذ الدكتور Malam Muhammad Awal Sani Musa, mai sunan Vice Chancellor Ayagi, wanda shi ne jagoran wannan abun alkhairi, da manyan malamanmu a manyan kujeru da masu kujerun gaba da na baya, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, dan Allah, wannan takarda an yi ta cikin Hausa saboda fahimtar da al'ummanmu duk littattafan da kuke karantawa daga ƙasashen waje, ko na tafsiri ko hadisi ko tarihi, asalin malaman, asalin harshen da suka yi amfani da shi yarurrukansu ne. Ko ka ji wani abu na Abul Alal Maududi, ibn ma Alhassan Nadawi ɗin nan ma shi, ko ma a gyara larabcinsa ko makamantan haka. Ban ce bai iya larabci ba, amma dai fi ma qultuhu fi ma fihi. Ina fata an fahimta. Wannan tsari ne mai kyau, in dai da larabci za a yi, yana da kyau. Muna son mu raya harshen manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma mu maida ainihin wato harshen Alkur'ani zuwa ga asalinsa. Amma sabida mahimmancin fahimta, ba sai a yi ta larabci ana neman mansubu da marfu'un kaza kaza ba, tunda dai Allah muka, wurin Allah muka dosa, shikenan a yi shi da Hausan yafi. Saboda haka fefar da malam ya gabatar da ita fefa ce ba kowa ne mai fahimtar ta ba, sai dai wanda yake da ruwa da tsaki cikin al'amuran Arabiya, mai ilimi na zurfi cikin Arabiya. Ba kowa ne ma Islamic studies ne zai iya yin wannan na wannan zamani. Wanda ya yi Islamic studies da ya rasa larabci ba zai iya ba. Kuma masu larabcin ma su gane, ana cewa nahnu nata'allamu al-lughat al-arabiyya li dinina wa li kaza kaza, amma kuma inda ya je ya yi takassus ne ko akan al-Bukhtari ko al-Mutanabbi ko wani sha'iri a Najeriya ko Afirka, amma ba akan Qur'ani ko sunna ba.
To kaga malam yanzu mutakassisun fil lugha arabiyya, amma na janibin alquran alkarim mafi girma. Allah ya saka da alkhairi. To ni a gurguje, ba paper da paper zan yi munakashan wannan paper ba. Abinda kawai nake so fahimta ta da wannan paper ita ce malam yana so ya gabatar da wani kaso na cikin al-asrarul balaghiyya fi ikhtiyar al-alfaz al-qur'aniyya, sabida al-ikhtiyarul balaghi bai yi wa balaga ya zamanto ita ce za ta yi wa alqur'ani ikhtiyari ba. Dama masu kawo balaga, ina fata an fahimta, sun lura, sun yi duba na tsanaki ne cikin usulubin alqur'ani, janibin sarfu ne ko balaga kanta ko abin nan annahu ko al-ishtiqaq da dai shauransu, suka kwakulo fannin da ake kira balaga da shi. Duk abin da zaka gani kamar zai ga a ciki, sabida shakuwar da waɗansu malaman balaga suka yi da wanda suka yi karni da su, zamani da su, irin na falasifa. To amma a nan abin da nake son malam ya taimaka mana da shi shine wato ya nuna wa 'yan uwanmu cewar wanda zai tafsirin Alkur'ani, babban ƙalubale a gabansa shine cewa sai ya iya harshen Larabci. Harshen Larabci kashi-kashi ne, ba na communication ba, ba wai ka iya nahu da sarfu ba. Akwai uslubi na mufassirun daban. Saboda haka idan ka ce ka ji ana cewa at-tafsirul lughawi, daban yake da nahu na ihrabin ka da zaka ce ja'a fi'lun madin mabniyun ala kaza kaza ila akhir al-i'rab. Ba irin wannan ba ne. Wani uslubi ne cike da balaga, balagan ma cikin Alqur'ani aka fahimce ta. So jama'a, Allah ya saka malam da alkhairi. Ina son ku ga muhimmancin wannan paper. Malam ya nuna mana cewa lugha Arabiya khatira jidda, in baka fahimce ta ba za ka yi kuskure. In ka fahimci lugha Arabiya yadda ya kamata, za ka ƙara wa tafsirin ka harmashi. Ne zan ba da wani misali. Fa aja'aha mathalan fil Qur'an al-Karim al-makhadu ila juz'in dakhla. Irin wannan aja'aha kawai, shi ita Bintu Shati ta kawo ita wannan kalma a matsayin me? A matsayin cikin Masail Ibn al-Azraq da ta yi, bi ma'ana tana daga cikin garibul Qur'an. Aka tambayi Ibn Abbas ya wannan kalma ta ce, su ce ai su ce ya kawo mu mahallin shahidi. Amma malaman lisaniyat suka ce wannan fi'ili guda ɗaya ana kiransa menene? Sulasiyul abad. Kalma ɗaya tana da fassara guda uku daban-daban, amma cikin ƙwarya guda ɗaya. Idan ka ce fa'aja'aha, kana nufin zahaba biha au ja'a biha. In ka almakhad naƙuda ko ita ce ta kawo Nana Maryam, shi kuma faja'aha daidai ne, ai a firgice ba ta yi shirin za ta shiga a menene nakla ko juz'in nakla. Kaga wannan abun ne yasa ya turtsasa ta. Kuma na uku shi ne fassara ta uku ita ce a fajaha zahaba biha alja'aha. To kaga ya ba da ma'anar guda nawa? Guda uku, sulasiyul abad. A kiyaye irin wannan. Malam ya kawo cikin papers, I think it is in the shafi na 24, 24, yana magana gafaru da gafuru. Although malam ya yi quoting ne daga cikin maganganun malaman. To gafaru ya ce da shi mubalaga wa ziyadatan ala zalik. Ina son ku gane wani abu. Kana iya fassara gafaru ma ba wai mubalaga kadai ba. Duk sanda kai laifi zaka iske Allah cewa shine zu magfira. Zu magfira sunan wannan asarku shine nisba. Ba za ka ce a maimakon ka ce kamar yadda wanda ya kai algambari, akwai inda za ka sa alkanawi ya nan na nisba, inda za ka cire nisba a harshen Larabci. In ka cire wannan ya'un nisba, kana iya kawo siga wajen guda uku ko wannan, kamar yadda malam mai alfi ya ce wa ma'a fa'ilin wa fa'alin fa'il fi nasbin aghna aniliya faqubil. In ka ce gafarun aizu magfira, ga irin wannan cikin Alkur'ani, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, ba za ka ce mubalaga nan a wajen malaman tafsiri, sai ka ce laisa bizi zulmin lil abid. Ka fahimta? To gafarun ma yana iya zama nisba. Daga ƙarshe nake cewa Allah ya saka malam da alkhairi, saboda mu du'afa Sudan ya kamata malam ya dinga mana tausiki yadda ya kamata. Sheikh Usman Abbas ya yi wani jawabi ɗazu, ya ce malam ya kawo Littafin Aminul Khuni, mijin Aisha binti Shati. Wannan baiwar Allah ya kamata ce littafin nata yana nan a cikin masadir na mala. Na'am. Albayanu na'am. Akai na kuke magana? Na alqur'ani da balagatul bala'a masail ibn al-Azraq. Akwai wata magana kan malamanmu na nan, Sheikh Nasidisa, a Sheikh da Allah akwai wani iktirah shi a Diya'u Tawil, Malam Ayagi Kabir ne da littafi sosai, yana aiki a kai ma, kuma ya yi aiki a kan kanin wannan littafi amma matakin majistar nasa. To wannan littafi da Allah jama'a na al-Ustaz Abdullahi B. Foduye, al-Ustaz Abdullahi bin Muhammad Hoduye sunansa kenan, sahihin suna, ba dan Fodiyo ba, ba dan Fodi ba. So abin da ya faru, wannan littafi kun fi ni karanta shi. Duk abin da zaka ga wani malami ya faɗa ko a littafi da dibikinsa yana cikin wannan littafi. Kan mu ne malamanmu, ka gwada wannan littafi da waɗansu tafsirin da aka yi a waje, Abdullahi dan Fodiyo ya fi su ba nesa ba kusa ba, nesa ba kusa ba. Ai su Larabawa ne suka ce da shi Allamatu Sudan, ba nan ba ne. Akwai abin da suka gani. Saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi. A kuma Malam Ayagi shaida ne, na yi rubutu a kan suwarun qawaid tafsir bil lugha min khilal tafsir Abdullahi bi Fodiye Diya Tawil wa fi ma'ani tanzil. Da haka nake cewa Malam Ayagi, Allah ya saka da alkhairi. Mai girma Faisan sana namu, shugaba a gida, shugaba a waje, a deputy vice chancellor namu na da Jami'ar Bayero, kuma ga yau PC a nan, insha Allah MUC gobe insha Allah. Salamu alaikum.
Makala ce mai kyau ƙwarai da gaske wadda ya kamata duka ɗalibin ilimi ya ɗauke ta, ya karanta ta, ya fa'idanta da abin da ke cikinta. Kuma ga ta'aliki da malamai suka yi, wanda kowane ta'aliki shi ma ilimi ne mai zaman kansa. To sai nake cewa Malam Nasidi, akwai ɓangare guda ɗaya da ya kamata a yabawa, tunda da Hausa aka yi maƙalar, kuma an yi magana ne akan wato yadda Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ga kalmomi biyu sai a ɗau ɗaya a bar ɗaya. Kalmar na ko suna ne ko larabci ne, a ko suna ne ko fi'ili ne ko harafi ne ko wani siyaki. To sai na ga cewa to ai ya kamata mu yaba wa malaman zaure, domin malaman zaure suna da hazzi mai faɗi wajen yadda za a kawo kalmomi a zaton ka ma'anarsu ɗaya, amma sai ka ji yadda suke fassarawa a zaure ba iri ɗaya ba ne. Ina zaton suna haka ne saboda la'akari da wannan balaga da wannan ƙwarewa da Alƙur'ani mai girma yake da ita. Misali, mata aure da abokiyar zama a soro da bambanci. Mata aure da abokiyar zama, in an zo fassara tarihin annabawa za ku ji ana faɗar wannan. Tashin hankali da tsoro da tsarmakace-tsarmakace a zaure da bambanci ga baki ɗaya. Tashin hankali, tsoro da tsarmakace-tsarmakace a soro muna bambantawa, wanda na san ma Nasidi ina faɗa shi ma ya tuna. Akwai magana da ya akan tsagewar kogi, akwai tsagewa, akwai kecewa. Za ka ji malaman zaure in suka zo suna tantancewa tsakanin kecewa ya ko tsagewa ya. To wannan na faɗa ne don a gada cewa malaman zaure lalle wajen fassara Alkur'ani da yaren Hausa sun ba da gudunmuwa matuƙa wajen bambance ma'anar kalmomin da Alkur'ani ya zo da su, domin kada a ɗauka Alkur'anin kamar kowane larabci ne. Wannan a gurguje abin da zan faɗa kenan. Salamu alaikum.
Malamai na da suke wannan guri da manyan baƙi da sauran ma'aikatan wannan jami'a da ɗalibai, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka, wa'annan 'yan baitoci ne akan shugabanmu kuma babanmu, jagoranmu, shugaban wannan jami'a mai albarka, Professor Abdulrashid Garba. A madadin darakta na cibiyar nazarin Alƙur'ani mai girma, International Institute of Quranic Science, da mataimakinsa Gwani Malam Abdulrashid Bashir Babuga, da sakatare na wannan cibiya Malam Musa Muawiya Musa, Da sauran staff na IIQS nake gabatar da waɗannan abiyat. قبل أن أبدأ أعتذر على الأخطاء اللغوية فيها لأنني لست من أهل اللغة العربية، لكنني فقط سأحاول من أجل حبي لها. يا صاحب الفضل، يا رمز الكرامة، في صرح العلوم رفعت العلم بال mission، أرشدت أهل الجامعة نحو معاليهم، وبنور قرآن ربنا جئت بال vision. يا قائد الخير، يا من طاب مجلسه، في حكمك الرشد والإحسان في direction. ترعى الموظفين لا فرق تقيم به بين الكبير وصغير القوم بال attention. أحببت قرآن ربنا، أحببت قرآن ربنا، أحببت قرآن رب العرش محتضنا أهل الهدى والتلاوات ب dedication. تبني الرجال وتحيي روح همتهم وتزرع الخير في الأجيال ب education. في عهدك ازدهرت أركان معهدنا وسار ركب النجاح بخير administration. أنت الكريم، أنت الكريم الذي في الجود سيرته تبقى مثالا لأهل الفضل بال appreciation. يا ربنا بارك له في كل ما صنع وزده توفيقك، وزده توفيقك الدائم ب continuation. والأستاذ يوسف صاحب التسجيل لنا في خدمة العلم عنوان ال cooperation. والدكتورة نجاة أمينة أموالنا ترعى الأمانة دوما خير protection. والأستاذ نذير أمين مكتبتنا يحفظ الكنوز بعلم و collection. تبقى جهودكم يا قدوة جامعتنا ذكرا جميلا على مر generation. يا رب، يا رب ارحم مؤسسها خليفة إسحاق رابع واجعل مقامه في جنة الفردوس destination. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ba tare da ɓata lokaci ba, akwai kyauta da ake so a bawa Maulana BC ta girmamawa. Zan soma kiran Maulana Dr. Malam Nasida Abubakar domin ya miƙa wa mai girma BC wannan kyauta. Ina kuma kiran IIQS Director da duk staff ɗin IIQS su gabato domin a miƙa BC wannan kyauta mai albarka. Bismillah. Ga kyauta nan.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wato shugaban wannan jami'a mai albarka ya saba yi wa staff mufaja'a. Abin da ake cewa mufaja'a, sai a girmama ka baka sani ba. To abin da yake ya girmama mutane sun kai 50 ko fiye da haka, amma shi ba mu ji an kira shi ba satin da ya wuce. Wannan shine wannan cibiya mai albarka ita ma ta ga maimakon wancan karan da aka taru aka girmama mutane ba a ji ɗuriyarsa ba, to yau ya zama shi kaɗai za a ji ɗuriyarsa. Yau ranarsa ce insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum. Mai girma BC, bismillah. To, ga kyauta nan da IIQS da ma'aikatanta gabaki ɗaya suka gabatar wa BC. Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri. Congratulations, sir. Muna taya mai girma VC murna. To, masha Allah. Yanzu za mu saurari jawabi na godiya daga bakin VC, wanda daga shi za a rufe da addu'a insha Allah. Jawabin, to za a yi hoto. Za a yi hoto. Allah ya sanya alheri. Allah saka da alheri. Muna taya shugabanmu murna wannan kyauta. Alhamdulillah. To sai jawabin godiya da za a gabatar.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. A takaita komai, IIQS, na gode, Allah ya saka da alheri. Dr. Professor Sani Musa Ayagi da sauran 'yan uwanka da suka riƙe wajen nan kafin kai, kamar Barista Habibu Dan Almajiri, Professor Yunusa Yakubu, Deputy Director Abdulrashid Babuga, Secretary Musa Muawiya Musa, HOD Quranic Department, Dr. Aliyu Murtala, HOD Linkages, Hajiya Fatima Abbas, Hajiya Aisha Ayagi, wa na manta? Kusan dukkaninsu, na gode, Allah saka da alheri. Wato ba kasafai nake murna da kyaututtuka irin wannan ba, amma ta yau na yi murna da ita saboda kun yi min a gaban ubana, kun yi min a gaban Malam Nasidi, wato shi sa na sake ganin wannan girmamawar ta zo da wani nau'i daban. To kuma tun ana cikin sha'anin na nemi baban namu ya zo ya wa jami'a addu'a, dan ni na faɗa muku na ga tasirin harshensa. Allah yana sauraron sa, Allah yana jinsa, Allah yana sauraron sa. To na roƙa sai ya ce a yi haƙuri sai an zo ƙarshe. To a cikin addu'a na so a saka IIQS a ciki, yadda suka sako hidima ta hidimtawa Alƙur'ani a zuciya, a aikace, a rubuce, a tarurruka. Allah kada ya gajiyar da su, domin su suke daɗa miƙar da jami'an nan, su suke daɗa cika mana muradanmu da muke da shi na tafiyar da karatun boko tare da la'akari, tare da jan gora irin ta Alƙur'ani. Na gode IIQS, na gode manyan 'yan garin, na gode babanmu a Malam Nasidi Goron Dutse, na gode Director IIQS, na gode sauran ma'aikatan jami'a. Abin da muke, Allah kai ladan kabarin Khalifa Isyaku Rabiu, Allah ya jaddada masa rahama, kuma ya yarda da abubuwan da muke tsaye da digadiganmu akan hidimtawa Alkur'ani ta zamanantar da lamarin ta hanyar boko. Ba ma musun cewa makarantar boko ce, amma muna cewa makarantar boko ce mai bambanci, wadda Ƙur'ani ne yake mata jagoranci. Babanmu Malam Nasidi, muna da jaddada maka cewar tarurruka da yake na karatun Ƙur'ani a gidan nan suna da yawa. Banda magana da ne na cewa ɗalibai sai sun yi Ƙur'ani kafin su samu digirin, to akwai karatun Ƙur'ani nasu da suke yi duk sati, duk Litinin, duk Juma'a da safe, duk Juma'a da la'asar. To da muka ga cewar muna takurawa ɗalibai sai sun yi karatun Ƙur'ani, sai muka ce to ma'aikata ma sai sun yi. Saboda duk Alhamis ɗin duniya har ta gobe za mu haɗu mu karatun Ƙur'ani a matsayinmu na ma'aikata. To abin farin cikin a wannan karatun na ma'aikata, bayan da muka kamar shekara guda muna yi, sai muka samu ma'aikata guda 12 sun haddace wannan izifi ukun da muka yi. To wannan muna tawassali da shi, Allah ya kai ladan kabarin Khalifa, Allah ya kai ladan kabarin duk wani mai hidimta a makarantar nan.
To kuma jibi ita ce Juma'a ƙarshen wata, shi ma muna haɗuwa mai karatun Alƙur'ani a sauke, sannan kuma a sake wa khalifa da jami'a da ƙasa baki ɗaya addu'a. Wannan dai saboda an zo gaban ne, shi yasa nace bari sanar da malam, so da ya san cewar akan hidimar Alƙur'ani muke. Allah ya saka da alheri. Na gode, madalla.
اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعلما نافعا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبطنا صابرا وتوبة قبل الموت ونصيبا ومغفرة بعد الموت والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم يا ميسر يا ميسر يسر لنا كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير يا رحمن الدنيا ورحيم الآخرة. ارحمنا في تيسير كل أسير فإن تيسير كل أسير عليك يسير. Karanta Fatiha da abin da muka roƙa Allah ya amsa mana, abin da aka yi hidima akan Alƙur'ani Allah ya karɓa, Allah ya hore mana Alƙur'ani ya sa muna cikin ma'abotansa. Allah kar ya gajiyar da mu a cikin hidima a cikin Alƙur'ani. Allah kuma ka ci gaba da haskaka mana, Allah kuma ka tabbatar da digadiganmu akan aiki da shi da kuma samun haske da shi. Allah duk wani abin da zai shiga tsakaninmu da abin da zai shiga tsakaninmu da imaninmu, Allah ka tsare mu. Allah dukkan wani fatahi Allah ka saukar da shi na albarka gare mu da mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu. Dukkan wani hau Allah ka kaɗe mana shi da mu da zuriyarmu da 'ya'yanmu baki ɗaya. Allah abin da muke ciki na ƙasanmu na tsoro Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana sanadin yayewa. Allah in baka yi nufin yayewa ba ka ba mu haƙuri. Birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan jami'a Allah ci gaba da ɗaukaka ta, ma'aikatanta Allah ya ƙara kamu hannunsu, mu ma Allah ya kama hannunmu a cikin duk abin da muke cikinsa gabaki ɗaya. La hawla wala quwwata illa billah. الغفار الرحمن المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.